Tun da ake demokaradiyya ba a taɓa yin ɗan majalisar da yake sauke nauyin al'ummar da yake wakilta ba kamar Honorable Sada Soli. Mutanen Jibiya ba su da ƙorafi, mutanen Kaitama ba su da ƙorafi, haka mu ma ba mu da ƙorafi. Honorable Sada Soli mutum ne na amana, mutum ne wanda ya san makaman aiki, mutum ne wanda yake tsaye tsayin daka domin al'ummar shi. Ni na neman ma wani offer wurin Honorable Sada Soli an bashi, kuma haka duk wanda ka san muke gwagwarmaya da su an ba su, sun ba da mutane an ba su offer, Honorable Sada Soli ya ba da ita. Honorable Sada Soli duk alƙawalin da ka san ya ɗaukan mu al'umman ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita, babu wanda bai sauke ba. Ba taimakon da bai masu ba. Wannan maganar water works na Jibiya, ya je ya bincike ya gano an gama. Wallahi Jibiya Local Government in muka rasa Honorable Sada Soli, za ka iya ɗauka mun koma cikin Nijar. Because samun Honorable Sada Soli shine yasa ɗan Jibiya ma ya san shi ɗan Najeriya ne. Alhamdulillahi, abin da nake so in bayyana farko dai, ina ma mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda barka da sallah tare da al'umman Katsina baki ɗaya, musamman mutanen Jibiya da Kaita. Ina ma kowa barka da sallah da addu'an fatan alkhairi da kuma addu'an Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu da muka gabatar a wannan wata mai albarka na azumi da kuma sallah da muka sha shagulgula na arziki da jin daɗi. Kamar yadda na ga kun yi magana da shi, har ma yake maganan cewa yana ƙalubalantan mai girma Honorable Sada Soli radiyallahu anhu, a ubangidan fita kunya, ɗan halak, jagora, uban tafiya, Honorable Sada Soli Jibiya, akan yana ƙalubalantan, har ma yake iƙirarin wai babu mutum ɗaya da Honorable Sada Soli ya ba abin hawa. Wanda wannan maganan ba gaskiya ba ne. Shi karan kanshi akwai ɗan uwan shi da Honorable Sada Soli ya ba abin hawa. Ɗan uwan shi wanda suke gida ɗaya, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, ba mutum huɗu ba, wanda suka ƙaru da tallafin Honorable Sada Soli a cikin gidansu, a cikin gidansu, ban zo kan shi ba, shi cikin gidansu ƴan uwan shi da suka ƙaru, banda shi ƙaruwar da ya yi tsakanin shi da Honorable Sada Soli, wanda idan na faɗa ma abubuwan da Honorable Sada Soli ya yi mashi, kai kanka sai ka yi Allah wadai da shi akan abubuwan da ya zo ya faɗa game da Honorable Sada Soli.
To amma yanzu misali, kamar yadda kake zargin cewa wancan ya fito ya ta shaɗi bacci, kuma kai ma kila za a iya zargin cewa kai ma kamar
A ni ba saci faɗi, maganganun da zan faɗa fact ne, abin da ya faru ne. Wallahi Malam Muhammad, idan muka rasa Honorable Sada Soli a Jibiya Local Government, to ba mu san halin da Jibiya Local Government za ta shiga ba.
To amma yanzu misali idan
Ka saurara ka ji, wallahi Jibiya Local Government in muka rasa Honorable Sada Soli, za ka iya ɗauka mun koma cikin Nijar. Because samun Honorable Sada Soli shine yasa ɗan Jibiya ma ya san shi ɗan Najeriya ne. Ya sa sunan Jibiya ya fita a ƙasar nan. Wanda duk inda ka je ka ɗaga hannu ka ce kai ɗan Jibiya ne, za a kalli Honorable Sada Soli ne. To wannan mutumin mai wannan kamale, mai wannan gogewe, mai wannan mutuncin, mai son taimakawa mutane, shine wani yake so ya zo ya ce mu wai a canza mu shi.
A cikin jawabin wannan bawan Allah ya ce dan majalisar ku bai taɓa ba ma wani jari da ya kai kimanin kusan miliyan 1 ba haka, ko babura ko wani abu kamar haka.
To yanzu ka kalle ni da ka gani, ai ka san dai akwai miliyan 1.
To amma ai an yi sallah baya bayan nan aka yi sallah misali.
Wallahi akwai miliyan 1. Wallahi ta yi miliyan 1. Kuma wannan kuɗin ba inda aka same su sai wurin Honorable Sada Soli. Ba wani kaɗai ba. Wallahi duka abokan gwagwarmayar mu babu wanda bai da fiye da miliyan 1 wanda Honorable Sada Soli ya bashi ta. Babu shi wallahi.
To amma shi ai yana magana ba wai kai tsaye miliyan 1 ba, kila an baka miliyan 1 za ta zai maka silar jari ko mutum da ya dogara da kanshi.
Duka muna da wannan, ba wanda bai da abu. Yanzu ƙasa na zo da mota ta na zo, tana nan waje. Ina na same ta? Ina na same ta? Jikin Honorable Sada Soli. Jikin Honorable Sada Soli.
Yanzu misali an yi maganar ka, za ka iya kawo wasu haka daban-daban.
Sosai, akwai su abokan gwagwarmaya. Akwai su Anas Salisu, su Usman Idigwai, duk mutanenmu ne da muke tare da su. Duka suna nan, kowa na hidimar rayuwar shi kuma cikin arziki da kuma amfana da yake yi da Honorable Sada Soli. Sai ya zo ya wannan magana, sannan yana magana wani aikin yi. Honorable Sada Soli ba wai ni nan ya bani offer na ba wani. Ni na neman ma wani offer wurin Honorable Sada Soli an bashi. Kuma haka duk wanda ka san muke gwagwarmaya da su an ba su, sun ba da mutane an ba su offer, Honorable Sada Soli ya ba da ita. Mutane ne, wasu mutanen ba su tsayawa su kalli reality.
Kwaɗayi ya sa su, ko kuma wasu mutane na ingiza su, suna zuwa suna ɓaɓatu, suna ɓanna, suna maganganu wanda ba su dace ba. To wanda ma ke tara sun ma, wanda ke sa su, ka sani wannan mutumin butuli ne. Yadda ya butulce ma mai gidan shi, to kai ma wata rana sai ya butulce maka.
To amma ya kalubalanci cewa yanayi a matsayin shi na wanda ke da mukami babba a harkar ruwa, a kwamiti na harkar ruwa, so kuma a yankin Jibiyan suna fama da matsalar ruwa dai haka.
Ya yi maganan water works, yana maganan Honorable Sada Soli ya alƙawari gaban gwamna za su kashe 1.5 billion akan water works na Jibiya. Quite sure, ɗan majalisa idan ya san aikin ɗan majalisa, ɗan majalisa bai bada kwangila, amma yana sawa a nemo. Kuma honorable ya sa wannan aikin a cikin budget na ƙasar nan, kuma aikin nan da aka sa ya samu karɓuwa. Ina mai faɗa maka yanzu, Muhammad, wannan aikin yanzu ɗan kwangila ma sai da ya kira waya cewa zai zo ya duba inda za a zo a yi wannan aiki. An ba shi award na wannan aikin, yanzu award na hannun shi. Abin da ya rage yanzu mobilization. Da an yi mobilization, za a zo a ci gaba da wannan aiki. Honorable Sada Soli, duk alƙawalin da ka san ya ɗaukan mu al'umman ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita, babu wanda bai sauke ba, ba taimakon da bai masu ba. Wannan maganar water works na Jibiya, ya je ya bincike ya gano an gama already. Ɗan kwangila komai na hannun shi, yana jiran mobilization. Wanda ya san abin da ke tafiya a matakin ƙasa, idan ya bincika zai ga budget da ake da shi na 2025 har yanzu ba a yi mobilizing ɗinsu ba, amma da an yi zai ga an zo an ci gaba da wannan aikin. Ya kwantar da hankalin shi. Honorable Sada Soli, yadda ya yi magana gaban mai girma gwamna, gaban kuma al'umman Katsina gaba ɗaya, to in Allah ya yarda zai ga wannan aiki, kuma za a yi wannan aiki cikin wannan lokacin da ake ciki, wanda na tabbatar da cewa al'umman ƙaramar hukumar Jibiya za su ji daɗi kuma za su amfana. Kuma ma yadda yake wannan magana yanzu, a Jibiya Local Government ina matsalar ruwa take? Akwai ruwa. Ni yanzu gidana, wallahi, wallahi, wallahi tallahi, gidana yanzu famfo na buɗe, famfo na buɗe, na buɗe shawa na wanka kafin in zo nan. Wallahi da ruwan famfo ne wanka, wallahi da ruwan famfo ne wanka. Sai wani ya zo ya ƙarya ce babu ruwa.
Wasu za su iya cewa in ka je Jibiya za ka iya ganin har masu tura baro haka na ruwa, kuma duk inda ake ganin irin masu tura baro yana nuni da cewa kila akwai matsalar ruwa a wani.
Akwai masu tura baro, amma wannan kuɗi suke nema ai, suna neman ɗan abin da za su ci abinci ne. Ai dama ruwa, ni na gaya ma, ni wallahi yau famfo da shawa na gidana na buɗe ne wanka. Wani zai zo ya ce mana babu ruwa Jibiya? Ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Muna da ruwa available. Matsala ce yau shi na'ura kowa ya sani, ko kai yanzu nan akwai lokacin da kayan aikin ka suke tsayawa, sai ka yi gyara. To in an samu matsala ne za a yi gyara. Kuma yanzu haka mai girma shugaban ƙaramar hukumar Jibiya ya tsaya tsayin daka wajen gyara wannan matsalar ruwan a Jibiya Local Government. Ruwa ya zo. Na gaya ma, ni yau da ruwan famfo ne wanka.
To amma kana ta magana akan Jibiya Jibiya, kuma wannan ɗan majalisa na Kaita ne da Jibiya. Me za ka ce misali a
Kusan duk maganganun shi ai yayi magana ne akan Jibiya kaɗai, yayi magana ne akan water works, yayi magana akan mashin wanda Honorable Sada Soli bai bada ba ko bai taɓa badawa ba, shine nake mai magana. Amma aka zo maganan Kaita da Jibiya, ai shakurkundum kenan. Kaita ma ta samu tagomashi sosai, wanda tun da ake demokaradiyya ba a taɓa yin ɗan majalisar da yake sauke nauyin al'ummar da yake wakilta ba kamar Honorable Sada Soli. Mutanen Jibiya ba su da ƙorafi, mutanen Kaita ma ba su da ƙorafi, haka mu ma ba mu da ƙorafi. Honorable Sada Soli mutum ne na amana, mutum ne wanda ya san makaman aiki, mutum ne wanda yake tsaye tsayin daka domin al'ummar shi.
Wasu za su iya cewa tunda misali shi wannan ɗan majalisa ba shi kaɗai bane ba ƙaramar hukumar Kaita da Jibiya, kuma ya yi sau uku, me zai hana ya dawo gida ya zanna misali?
Yau ai asara ne kenan, ai ganganci da abin wai ya za a dawo gida. Mu hatan mu Honorable Sada Soli yanzu a majalisa ta 11, 2027, idan an yi zaɓe, an ci zaɓe, to shine da izinin Allah zai zama speaker a majalisa ta 11. To wannan mutumin shine za mu maido ba speaker, speaker gobe. Da Allah, da Allah, irin waɗannan mutanen masu zuwa nan suna ta maganganu soki burutsunsu, wallahi bari in baku wata shawara, bari in baku wata shawara. Wallahi idan kuna sauraron irin waɗannan mutanen, kun ga dai yadda gidan jaridan ku ya ci gaba.
To wa'annan mutanen, in dai suna zuwa nan suna hira da ku, wallahi baya za a koma.
To amma ai a kundin tsarin mulki na Najeriya kowa na da 'yancin faɗa albarkacin bakin sa.
Ai ba hana shi ya faɗi abin albarkacin bakin shi, a'a, matsalolin da ke tattare da mutanen ne. Mutum ne wanda mahaihiyar shi ta fito ta ce mashi, "Wane, idan ka ƙara magana akan abu ban yahe maka ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa iyaz billahi. Mahaifiya ta ce wannan.
To amma
To wanda ya ƙi saurara ka ji, wanda ya ƙi bin umarnin mahaifiyar shi shine zai zo ya tsaya nan ya muku bayani?
Ai sai in bai saba ba misali.
Akwai haɗari. Akwai haɗari. Ah, to abin da yake yi daidai ne? Ƙarya ce da bari in gaya ma wani abu, Malam Muhammad, game da mutumin nan. Honorable Sada Soli shi ya ɗauki wannan bawan Allah yana NCE a Isa Kaita, ya kasa, ya dawo gida, aka ce mishi, "Zo ka je a samu admission Umaru Musa Yar'adua." Aka je Umaru Musa Yar'adua aka samu mashi admission. Ya ɗauki nauyin karatun shi shekara 4, shi ke mashi registration, first year, second year, third year, fourth year. Sannan kuma duk watan Allah sai ya bashi ₦25,000, kuɗin da zai ɗan riƙa sayan 'yan hand out ne da kuma transport da kuma ɗan abin da zai riƙa cin gurasa a makaranta. Duk watan Allah sai an bashi wannan kuɗin, banda kuma abubuwa da yake yi na hidindimu, ya kira ya ce a yi mana kaza, a yi mashi kaza, a yi mashi kaza. To wannan mutum ne wanda aka yi ma wannan ya zo ya butulce, shine abin saurare? Na gaya ma abin da ya faru, na gaya ma rashin biyayya da ya ga iyayen shi, to shine za a kalla. Don haka mu daina sauraron waɗannan mutanen, mu daina biye musu, mu daina biye maganganunsu. Mai girma gwamna, muna kira gare ka a riƙe mana Honorable Sada Soli Jibiya. Mutum ne mai amana, mutum ne wanda ya san mutuncin mutane, mutum ne wanda ƙasar nan ma tana amfana da su, jihar nan tana amfana da su, Kaita tana amfana da shi, Jibiya ma tana amfana da shi. Muna roƙon mai girma gwamna a riƙe mu Honorable Sada Soli hannu biyu. Idan Allah ya kai mu 2027 muka ci zaɓe, ya zama mana shugaban majalisar wakilai na majalisa ta 11 da izinin Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.